Top Curious Guys, na san kowannen ku ya san wannan abun. Eh, dole za ku sani, saboda ko wanda za ki kira gobe ma da agogo da dai sauransu, dole sai an saka wannan abu a ciki, saboda har gobe ba a samu technology da kai wannan ba. Kai, har wannan headphone ɗin ma yanzu ana kiran shi da sunansa. Eh, Bluetooth kenan. To amma ko kun taɓa tunanin daga ina sunan ya zo? Eh, sunan da ya yi kama da sunan Turanci. Sannan kuma ku taɓa tunanin ta yaya aka kirƙiro wannan logon, wato wannan tambarin? To bari in faɗa muku. Na san kowannen ku san Vikings saboda wannan fim nashi da ya shahara. To Vikings wasu mutane ne da aka yi su da gaske a zamanin baya. A ƙarni na 10 an yi wani sarkin Viking mai suna Harald Gormsson, amma ana kiran shi da suna Bluetooth saboda haƙorin shi guda ɗaya ya mutu, ko kuma zan ce ya ruɓe, sannan kuma yana kama da launin shuɗi. Shi yasa aka sa mishi wannan lakabi na Bluetooth. To shi wannan sarkin ya yi kaurin suna saboda shi ne ya kawo maslaha tsakanin ƙasar Norway da kuma ƙasar Denmark, sannan kuma shi ne ya haɗa tsakaninsu. Saboda haka ne yasa lokacin da aka ƙirƙiri wannan technology, ma'ana wannan fasaha, aka ce a sa sunan wannan sarkin. Saboda me? Saboda shi karan kanshi wannan fasahan yana taimakawa wajen haɗa na'urori guda biyu ne, ma'ana zai haɗa wayoyi guda biyu ko kuma ya haɗa wani abu guda biyu wirelessly. Haka ne yasa aka ce tunda shi ma wancan sarkin ya yi suna wajen haɗa kan ƙasashe guda biyu, to wannan ma a sa mishi sunan wannan sarkin. To bari mu magana akan logo. Ta yaya aka yi logon ya kasance haka? Logon ya zo daga haruffa guda biyu na Nordic runes, haruffan da ake amfani da su da a Germanic era, wanda a zamanin baya Vikings suke amfani da shi. Saboda sunan shi ya zo Harald Bluetooth Gormsson, shi sa aka ɗauki harafin H da harafin B, wato na Harald Bluetooth, wanda su ne sunayen shi guda biyu na farko, aka ce za a ƙirƙiri wannan logon da shi. Sai aka ɗauki wannan haruffan daga wancan haruffan da ake amfani da su a da can baya na Nordic runes. Sai aka ɗauki wannan a matsayin shine harafin H a lokacin, sannan aka ɗauki wannan a matsayin shine harafin B a lokacin. Sai aka haɗa su, sai ya bada wannan logon da kowa ya sani a yanzu na Bluetooth. Saboda haka duk wani abun da ka kalla yanzu yana da ma'anan shi, kawai dai ka nemi sani. Na ce bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.